Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon nomba, ƙarshen nomba, tsakiyar nomba. To, insha Allahu ga wani sirri da muka sa na Gimbiya Sailuba da Marɗuɗa Ibn Mihan. To, su waɗannan gimbiya ko waɗannan hadimai, hadimai ne da ake yin dukkanin sauran abubuwa da su. Ba ana nufin an sa wannan dalolin za ka samu waɗannan dalolin ba, amma Allah yana iya kawo abin da ya ninka dubun waɗannan ma ta hannun waɗannan bayin Allah. A su waɗannan bayin Allah ana mu'amala ne da su ta hanyar neman jari, da hanyar samun abubuwan da aka rasa, da samun ɗaukaka, da samun dukiya. Domin a baya mun sa zobuka wadda ya shafi nariyatul jin da sauransu, wadda da dama wasu alhamdulillah don har mun yi karatun ma mu a nawa tunanin ma na fita wannan karatun. To yawan kiraye-kiraye da 'yan uwa suke akan dai wannan fanni, mu ne ɗin dai za mu yi, mu kuma muka iya, mu kuma muke yi, mu faɗa kuma mu yi a yi a ga abin. Insha Allah shi sa kuma muka zaƙulo muku wannan manya-manyan hadimai rauhanai, muka zo muku da shi, kuma mun zo da hanyar, mun kuma zo da yadda za a yi, mun kuma zo muku da zobukansu ga sunan iri-iri. Wato in dai za mu faɗa ma kanmu gaskiya, babu wata hidima yin hulɗa da rauhani, amma da daman jama'a wasu za ka ga suna jin tsoronsa. To shi dai rauhani ana yin hulɗa da shi ne domin samun ci gaban rayuwa da ɗaukaka akan harkar kasuwanci ko sarauta ko malinta ko siyasa ko ba da maganin gargajiya ko kiwo ko nema ko noma ko harkar haƙar ma'adanai ko harkar safara daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa ko harkar aiki na gwamnati ko harkar da ta shafi tsaro, ko da dai sauran dukkanin sauran abubuwan da suka shafi hulɗoɗi na rayuwa. Duk wani abu da kake son duniya ta san ka, ka shahara, to maganar gaskiya sai an haɗa hulɗa da su insha Allahu ake samun wannan abu cikin gaggawa. In dai bai bada, in Allah shi ke bada ɗaukaka, shi ke bada nasara, kuma albarkar wannan bayan Allah, Allah yakan ɗaukaka mutum. Shi mataki ne da nuna maka hanyoyi da ɗaukakar da za ta samu. Don haka ake bin irin waɗannan hanyoyin. Tuni mutane da yawa wannan hanyoyin suke bi. Wani ba ma za ka san ina ya je nemo nashi ba, wani kuma za ka ga ba ma aƙidarsa kwata-kwata ba ma ta irin yadda da wannan ba ne, amma kuma yana hulɗa da su kuma yana yaƙar abun. Wanda alhamdulillah mun ga dubunnan irin wannan, musamman lokacin da muka sa zobukan hadimai na rauhani, wanda har malaman ma da ba na waɗannan hanyoyi namu ba za a ga suna buƙatuwar abun kuma suna mu'amala da su, kuma alhamdulillah sun yi godiya, suna godiya. To da yake karatuttuka ne wadda ake yawan bin mu, a mu muna da inda muka nufa da karatuttukan, amma yawan kiran da ake akan a dawo wannan harka da ake fata bayani akan hadimi da jinnu da rauhani, ana gamsuwa da su kuma ana yin su, ana dacewa kuma ana samun cikakken ilimin da wasu da dama magabatanmu na baya ba su bayyanar da su ba. Ba sa so a sani. Da dama suna amfani da waɗannan bayan Allah amma ba sa so a sani. Manya da ƙananan mutane, ɗan uwa ka lura da kyau, za ka ga da yawan mutane ka fi su ƙoƙari wajen nema da buge-buge na rayuwa, amma sun fi ka tarawa. Duk da ita tarawa wata aba ce wadda Allah ne yake yi, shi ke karɓa kuma shi ke bayarwa. Za ka ga malami mutafannini ya tara abubuwa da yawa, amma babu mai kula da harkokinsa kwata-kwata. Duk jama'a kowa ba ruwan kowa da shi, ga fannuka ya tara amma ba kowa. Wani za ka ga kuma jahili wadda bai san komai ba, amma saboda hulɗa da hadimai za a ga shi kuma Allah ya kawo masa jama'a, ya ɗaukaka shi, ya yi mishi wannan. Ba ana nufin sai lallai da hadimi ne za a ɗaukaka ba, amma hulɗar da su tana kawo ɗaukakar cikin ƙanƙanin lokaci. Yanzun nan ko a garinku idan aka ce ga wani ya bayyana ko ga wani ya fito yana hulɗa da jinnu ko yana hulɗa da rauhani da hadimi, wanda baka yi zato ba ma za ka je ka ga ya zube a gaban shi yana neman ya tallafa mashi akan wasu abubuwa nashi, kuma cikin yardar Allah sai ka ga da ya kama ɗin sai ga Allah ya bada abin.
Babu mai kula da harkokinsa. To wani ɗan kasuwa ne yana da jarinsa sosai, ga kayan a gabansa, amma ba za a zo a siya ba, sai dai wani da bai da jari, kuma jarinsa ma bai taka kara ya karya ba. Hasali wani ma sai ya je ya siyo gurin wancan babban ɗan kasuwan ya zo ya karɓa, amma za ka ga da ya kasa an ɗebe. Haka wani ɗan siyasar za ka ga ko masarauci ko ɗan siyasa ya yi shekaru yana yi, ko an kana da wata sarauta an sa ka gaba, duk abin da za a yi kayi kayi ka kasa kuɓuta daga hannun masharanta. To a shawara ta gaskiya a ɗau hadimi ko na zobe ko wadda za a yi ko na wanka ko ma dai wanne iri ne, ko wadda za a haɗu da shi direct a dinga mu'amala da shi. To wannan sirri da zan baku a sirri ne na yankan shakku, sirri ne na sha yanzu magani yanzu. A ruhanin da zai kasance tare da kai, amma ba zai rinƙa bibiyan ka ba, sai in ka ga kana da buƙatuwarsa, sai in ka nemo shi domin nasarorinka ko wani aiki da kake so yi a cikin lamuranka. Komai yana kaga komai insha Allah cikin yarda da amincin Allah yana tafiya daidai. Duk hadiman da muke bayarwa in sun ba da kuɗi za a ci, ba su kula 'ya'ya, ba su cutar da kai cikin al'amuranka, ba su taɓa abin da ya shafi addininka. Da irin waɗannan hadiman ba ma ba da su, kuma ba ma fito da su, ba ma mu'amala da su. Ga yadda ake za ka rubuta wannan sirri, ka samo ruwan yaɗiya, ka haɗa shi da turaren muski ja da kausar, ka gauraya su, su ne tawadar, sai ka rubuta. Idan ka gama za ka wanke da ruwan zamzam ko ruwan sama. Za ka samu turaren mai fitahul kairi ko mai fitahul riziki ko bintu Misra, za ka zuba insha Allahu, sai ka samu wannan rubutun. Idan kana da buƙatuwar kai ka samu zoben ka ba ma 'yan uwanka, amma gaskiya su hadiman ane musu yanka. To sai ka zuba sunayen kowa a cikin wannan ruwa, da nasu da na mahaifin shi da na mahaifiyar shi da kuma nasu zoben. A kiyaye, mafi akasarin harkokin da ake na ɗaukar hadimi azurfa bata cika yi ba gaskiya, tagulla ko ƙarfe ya fi yi. Alhamdulillah mun gwaggwada na azurfan, gaskiya mafi yawancinsu wasu ba su yi ba. To shi wannan rubutu za a yi wanka da shi ranar Lahadi. To daga nan Allah da za a ci gaba da sa zoben, kuma cikin yardar Allah zuwa kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku insha Allahu za su bayyana. Haka kuma za a iya zuba ɗan ɗiga wannan turare kaɗan sai a sha wannan rubutu. To amma shi fa gaskiya duk wanda ya sha ya sha arziki, kuma ya sha ɗaukaka, ya sha kan jama'a. Kowaye a gaban kan Allah da sai ka je ya dawo bayan ka. To wannan harka, wannan hanya ita ma hanya ce ta nakahul jinnu, kuma hanya ce ta mallakar ita Gimbiya Sailuba, hanya ce na mallakar ita wannan Bintu Kahala da sauran manya-manyan sarakunan da suke cikin masarauta na jinnu da aljanu da rauhanai wanda suke kawo manya-manyan kuɗaɗe insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a yi kira a 081 300 10609 ko a kira a 080 34 31 21 38. Abin da ake rubutawa 'yan uwa a zobe a hatimin nan ne na rariyatul jinnu. Kuma shi wannan mun ba da shi kuma mun yi bayani akan shi, ita ma mun ba da ita kuma mun yi bayani akan ta. To insha Allah shine abin da ake buƙata a cikin wannan tafiya insha Allah.